Buhari ya faɗa wata magana lokacin neman zaɓensa inda yake cewa,
Ku kasa, ku tsare, ku jira, duk wanda ya taba ku halaka shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk mutumin da ke da ilimin addini ba zai yi irin wannan maganar ba. Lokacin yana neman zaɓe idansa a rufe, Buhari da kake cewa duk wanda ya taɓa a hallaka shi, suwa kake nufin za a hallaka? Yaran talaka yake nufi mana, saboda mai kuɗi ba zai zo ya sace akwatin zaɓe ba sai yaran talaka. Ta yaya mutumin da ya ce a hallaka mutane kuke tunanin idan ya ga ana kashe mutane zai ɗauki mataki? Daga ce a hallaka duk wanda ya ɗauki akwatin zaɓe, ai kai ba shugaban ƙasa bane a wannan lokacin da zaka ɗauki doka a hannunka. Saboda me yasa Buhari zai ce a hallaka mutum?
Saboda ba malami ba ne, bai san addini ba, bai fahimce shi ba.
Irin su Buhari ne kawai?
Ba irin su Buharin ba ne kawai. Gaskiya ce a rashin masu gaskiya.
Wasu kalan shugabanni ya kamata mu samu a Najeriya?
Malamin ne, dan bokon ne, mai nazarin me ya kamata wanda zai kawo ƙasa ci gaba.
Lokacin yana neman siyasa ba talakawa bane suka tara masa kuɗi ba?
Ina da bidiyon Buhari, ga namba account Union Bank, sifili kaza da kaza.
24405. Na gode ƙwarai da gaske.
Ya yi bara ko bai bara ba?
Yayi, sai kuma me zaka iya tunawa?
Ba a taɓa gwamnatin da an kai sata ba kamar wannan gwamnati.
Yanzu me suka mana?
Sun yi muna ƙarya, sun ci amana mu, sun yaudare mu.
Ya magana adalcin Buhari?
Shi ma tunani ne kawai na adalci irin na 'yan boko. Adalci irin na 'yan boko shi ma shirme ne ke cikin shi.
Ina so ka faɗa wa Buhari, kashe mutane na da kyau ko bai da kyau?
Kashe mutane bai da kyau.
Sai me zaka ce daga ƙarshe?
Allah ka saka muna akan su.
Ku talakawa 'yan uwana, ina faɗin haka, ina cewa Buhari bai dace zama shugaban ƙasar Najeriya ba.